Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Ƙwadaga na marubuciya Binta Umar Abbale, wacce aka fi sani da Bintu Batula, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajiya Asiya ta dawo mazaunin direba ta kunna motar. Da sauri General ya ce, "Maza mu tafi babban asibiti, yarinyar ta suma." Hajiya Asiya ta ƙara ƙarfin motar tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ɗaya daga cikin likitocin da ke duba Ladidi ne ya fito yana goge gumin fuskarsa. General ya miƙe da sauri tare da tarar gabansa. Hankali a tashe ya ce, "Dakta, ya jikin yarinyar ne?" Cikin yanayin damuwa daktan ya kalli General ya ce, "Gaskiya yarinyar ta yi dogon suma sosai. Duk iya bakin ƙoƙarinmu mun yi domin ta dawo, hakan bai yiwu ba. But kwantar da hankalinku, za ta dawo normal insha Allahu daga nan zuwa gobe." General ya share gumin da ke tsatstsafo masa a goshinsa, hankalinsa a tashe yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dakta ya gyaɗa kansa cike da jimami ya ce, "Yarinyar ta firgita ne kuma an yi mata dukan mutuwa sosai ta jikkata. Gaskiya duk wanda ya mata wannan duka ba shi da imani. Yarinya ƙarama a yi mata duka irin na masu laifi." General ya yi shiru domin ba shi da ta cewa. Dakta ya girgiza kansa kawai ya buɗe ofis ɗinsa ya shige. General zubewa ya yi a gurin, hankalinsa ya tashi matuƙa. Yanzu yake da na sanin ɗauko yarinyar, ganin tsautsayi yana neman ya hau shi. Hajiya Asiya ta zo ta zauna kusa da shi tare da dafa kafaɗar shi, muryarta a sanyaye ta ce, "Daddy, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Na lura yarinyar ba ta da cikakkiyar lafiya. Sai fitina da iblinci. Ina ganin idan komai ya daidaita, mai zai hana ka kirawo liman ya duba ta sosai? Na san idan akwai wani jinni da suke damunta to zai faɗa. Ka ga sai mu san ta inda za mu fara." General ya ɗago kansa yana kallon matar tasa ya ce, "Babu babban mara hankali irin Hakim da zai kama ɗiyar mutane ya dinga jibga kamar wanda Allah ya aiko shi. Yanzu idan wani abu ya sami yarinyar, ba fata nake ba, in je in ce da iyayenta me?" Hajiya Asiya ta ce, "Daddy, ka manta halin yarinyar ko? Ni a ganina abin da Hakim ya mata shi ne daidai, in ba haka ba, ba za ta tsaya ba. Yanzu idan ta gudu, ta ina za mu fara neman ta cikin wannan gari mai girman gaske?" General girgiza kansa kawai yake, tabbas shawarar da matar shi ta bashi ita ce abin dubawa, tunda ya riga ya ɗauki amanar riƙe yarinyar tsakani da Allah kuma ya ɗauko ta daga gurin iyayenta. Dole yanzu duk wani nauyinta yana kansa. Hakim kuwa ranshi a masifar ɓace ya koma gida. Direct part ɗin Salima ta biyo shi a baya tana tambayar sa Ladidi. Wata irin shegiyar tsawa ya buga mata wacce ta sanya ta rugawa da gudu part ɗinsu. Ya ja tsaki ya wuce. Ko takalmin shi bai cire ba ya kwanta rigingine kan bed ɗin shi yana sakin ajiyar zuciya. Kana ganin shi ka san a cikin ɓacin rai yake. Ya rasa wani irin mutum ne daddy ɗin shi. Daga ganin sarkin fawa sai zagi, haka kurum ya ɗauko musu alaƙaƙai cikin gida. Ladidi annoba ce, domin shi kwata-kwata baya yi mata kallon mai hankali. Ta yaya za su yi rayuwa da mahaukaciya? Dole ma ya bar garin nan domin ba zai iya zama inuwa guda. Yana jin wata irin tsanarta cikin zuciyarsa. Kusan awar shi guda a kwance yana sake-sake, daga bisani ya miƙe jikin shi duk babu daɗi. Ya faɗa toilet ɗin shi, ruwa ya haɗa mai ɗumi ya yi wanka ya fito ɗaure da towel mai girma. Wani a rataye a wuyan shi. Ko mai bai shafa ba ya zura boxer haɗe da singlet ya yi kwanciyar shi kan bed yana lumshe. Wayarsa ce ta fara ringing, yana dubawa ya ga Daddy ne. Gyaɗa kansa ya ce, "Daddy, kai ka jawo wa kanka wannan masifar wallahi. Babu ruwana. Gobe iwar haka ma ni na bar garin." Har wayar ta tsinke bai ɗauka ba wani kiran ya ƙara shigowa. Hararar wayar yayi ya ce, "Na san kan yarinyar zai yi min magana. Yanda na kwanta ina hutawa ta wallahi ba zan tashi ba." Juyawa ya yi haɗe da gyara kwanciyarsa. General ya kira wayar ya fi sau 5 Hakim bai ɗauka ba kuma yana ji, don ma kar ya kashe wayar ne General ɗin ya fuskanci wani abu shi ya sa ya ƙyale ta. Gobe yana tambayarsa ya san ƙaryar da zai shirga masa, amma shi babu yanda za a yi ya tada hankalinsa kan wata banzar yarinya ƙidahuma 'yar ƙauyen ƙayau. General da Hajiya Asiya haka suka kwana cikin tashin hankali da damuwa. Ɓangaren Hakim kuwa baccinsa ya shirga, babu abin da ya dame shi. Asubar fari ya tashi ya yi wanka kamar yadda ya saba ya wuce masjid.
Ƙarfe 6 saura ya shigo gidan ya fara shirinsa domin sam baya so Daddy ya dawo ya tadda shi a gidan. Ya san wata masifar ce. Cikin wasu suit ya fito black and white, sun yi mishi kyau. Ya matse wuyan shi da necktie. Lafiyayyiyar sumar shi ta sha gyara sai ƙyalli take, ƙafar shi sanye da half cover black. Sai shining yake yi, ya yi kyau sosai. Kalar fatar shi ta fito kamar wani black American. Haka ya fito hannunsa riƙe da wata ƙaramar jaka. Salima da Baito mai aiki suna falo, Baito na gurin dining tana gyarawa. Salima kuwa na zaune kan kujera cikin damuwa tana kallon ta. Kana kallon ta ka san ba ta yi baccin kirki ba, tana ganin shi ta sauke ajiyar zuciya haɗe da faɗin, "Bros, barka da safiya." Nazarinta yake ganin yadda ta yi firgi-firgi ya ce, "Barka ka dai. Ni zan wuce, idan sun dawo ki sanar musu." Bakinta na rawa ta ce, "Bros, Ladidi fa har yanzu ba ta farfaɗo ba." Wata irin muguwar tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Don ubanki ni ina ruwana da za ki wani dame ni, ki damu kanki. Kowa ya siyi rariya ya san za ta zub da ruwa, ku je ku ƙarata da ita. Tunda ku ne kuka ɗauko ta, ni na yi tafiya. Wallahi ko da wasa kika ƙara yi min maganar mahaukaciyar yarinyar nan sai na ɓalla ki wallahi, idiot kawai." Yana gama maganar shi ya fice a fusace. Salima ta yi tsuru-tsuru tana bin hanyar da ya wuce da kallo. Ita kanta tana jin tsoron masifar yayan nasa haɗe da ɓacin ransa. Lallai yau zuciyarsa a tunzure take. Tana gani ko Daddy ne ya masa magana zai iya faɗa masa magana mai zafi in dai a kan. Cike da rashin tsoro Janaral ya tsuguna kusa da Ladidi da ke wani irin abu da idonta. Ya ce, "Ku ji tsoron Allah da manzonsa. Ku rabu da wannan yarinyar marainiyar Allah me kuka yi aure kuka ƙare a kanta. Shin me za ku ce wa Ubangiji ranar alƙiyama?" Suka ji wata mahaukaciyar dariya Ladidi na yi, ta fi minti 3 tana yi, daga bisani ta yi ɗif, gurin ya yi shiru. Lokacin Salima sai da ta saki fitsari a wando, tsoro duk ya cika zuciyoyinsu daga ita har Momi da Hajiya Asiya. Janaral ya fara tofa mata dukkanin addu'ar da ta zo bakinsa. Ya kai kusan 30 minutes tsugune gaban Ladidi yana tofe jikinta da addu'o'i. Sannan ta buɗe idonta gami da yin wata irin miƙa. Ta miƙe zaune zumbur. Kuka ta fashe da shi tana waige-waige a gurin, su ɗin dai ta gani a tsaitsaye sun zuba mata ido. Take kukanta ya ƙara ƙarfi tana nuna ƙafarta. Duk bakinta ya yi mata nauyi. So take ta yi magana amma ta kasa. Janaral ya fahimci ta dawo daidai sai ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta cike da tausayinta, domin ya lura aljanun da suke kanta manya ne sosai. Dole ta kasa motsa jikinta. Jiki babu ƙwari su Hajiya da Salima suka bi bayan Janaral wanda ke rungume da Ladidi a jikinsa. Ya nufi cikin Hajiya da Salima don babu yanda za su yi da sun hana Janaral shigar musu da Ladidi gida saboda tsoro. Salima tsoron mutum mai aljanu take. Kan kujera ya ajiye ta ya ƙara ƙarfin AC ya kalli Hajiya Asiya tare da faɗin, "Ki haɗa mata ruwan wanka ta yi sai ta ci abinci." Hajiya Asiya ta wuce kicin jikinta duk babu ƙwari, ita kuwa Salima zama ta yi ta ƙura wa Ladidi ido. Babu abin da take tsoro da fargaba sai dare, domin ta san Daddy zai ce dole sai ta kwana ɗaki ɗaya da Ladidi. Kamar mai koyon magana ta ce, "Zan sha ruwa." Janaral da kansa ya nufi firij ya ɗauko mata ruwan gora mai sanyi, bayan ya buɗe murfin ya miƙa mata. Tunda ta kafa kanta kan robar ruwan bata ɗago ba sai da ta shanye shi tas, sannan ta jefar da robar haɗe da yin wata shegiyar gyatsa. Lumshe idonta ta fara yi, tuni ta ɓingire a gurin nan nauyin bacci ya gamu da ita. Janaral ya saki ajiyar zuciya ganin bacci ya ɗauke Ladidi, ya miƙe yana niyyar. Da sauri Salima ta miƙe haɗe da riƙe rigar shi ta baya tana tafiya tana waiwayen Ladidi. Janaral ya juyo yana kallon ta da murmushi a fuskarsa ya ce, "Na lura da ke da Momi tsoron Amina kuke yi, tun ɗazu na ga sai zare ido kuke yi." Salima ta ce, "Wallahi Daddy da gaske tsoronta nake ji. Yanzun haka jikina a jiƙe yake, ban san sanda fitsarin tsoro ya kuɓuce min ba." Dariyar Janaral ya sa ya ce, "Ho Salima sarkin tsoro, ki daina jin tsoron aljanu. Babu abin da ya isa ya miki wanda Allah bai miki shi ba. Ke kike da makamai a hannunki. Kina fara karatun Ayatul Kursiyu sai gudu." Salima ta ce, "Duk da haka dai Daddy wallahi tsoro. Mu kam Big Bros ya jawo mana. Daddy kana jin fa abin da aljanun suke cewa za su masa. Wai sai sun ɗauki fansar abin da ya mata." Murmushi Janaral ya yi a lokacin da suke taka step ya ce, "Duk abin da suka yi masa shi ya jawo wa kanshi, babu ruwana." Cikin Salima ya karta cike da tsoro ta ce, "Please Daddy, ka ba su haƙuri don Allah kar su taɓa mana." Salima iya gaskiyarta take magana. Janaral kam dariya yake mata sosai.
Har suka hau sama kowanne ya shige ɗakin shi. Hajiya Asiya na fitowa daga kicin ta ga falo babu kowa sai Ladidi a kwance kan three-seater. Wata irin faɗuwar gaba ta ji. Da sauri ta fara hawa step tana waiwayen Ladidi da ke kwance. General ta samu zai shiga bathroom ta ce, "Yallaɓai, ga shi ruwan har ya yi zafi kuma na ga tana bacci a ƙasa." Yana ƙoƙarin shiga toilet ɗin ya ce, "Ai bacci shi ne samun natsuwarta. Ki ƙyale ta ta yi, kar wanda ya tashe ta sai ta tashi don kanta." Hajiya Asiya ta zauna bakin gado tana al'ajabi. Hakim kam ya ma manta da wata Ladidi, don ko da suka gama waya da daɗin shi ya faɗa masa ta yi dogon suma bai damu ba. Shi tun da ya bar ƙasar shi kenan, su je su ƙarata su da suka. Wasu haɗaɗɗun gidaje ne kamfani suke yi wa aiki ya raba musu kyauta. Flat uku ne, shi ɗaya, Salmanu ɗaya, Bash ɗaya. Gida ne mai girman gaske, babu abin da babu na more rayuwa. Swimming shi kanshi uku ne da gurin motsa jiki uku, gurin wasannin yara iri-iri a gurin. Yadda kamfani ya ba su gurin za su iya yin aure su tare da iyalansu. Zaman America har abada su da iyalansu. To Bash tun da suka je ya samu sake ya fara sha'anin shi da 'yan mata kala-kala. Shi kuwa Salmanu baya neman mata amma fa shaye-shaye babu irin. Bash kullum da daddare yana night club, sai dare ya raba yake dawowa gida. Wataran Salmanu yana bin sa ya je ya yi kallo ya dawo gida a buge. Hakim ya rasa yadda zai yi musu, kullum cikin yi musu masifa yake. Sai dai su yi masa dariya, kawai suna faɗin har yanzu kanshi a tukunya yake, bai san yaya duniya take ciki ba. Tun da suka isa garin na America yau kwanaki 8 kenan wayoyinsa suke kashe. Yau ta kama Sunday babu aiki duk suna gida, ya ce bari ya kunna wayar tasa. Dama saboda faɗin dadinsa ya kashe wayar, ya san dai yanzu ya wuce fushinsa. Ko da General ya ga kiran wayar Hakim ƙin ɗauka ya Hajiya Asiya ta shigo ta same shi zaune ga waya na yi, ta ce, "Daddy, kana ganin kiran waya fa." Ya ce, "Ki ɗauka in za ki ɗauka, yaronki ne. Sai yau ya ga damar tunawa da mu." Hajiya Asiya ta ɗauki wayar tana faɗin, "Ni kam zan ɗauka mu gaisa da shi." Hararta General ya yi tare da faɗin, "Ke akan 'ya'ya ba kya jin kunya." Ɓangaren Hakim kuwa jin muryar maman shi sai ya saki fuska cikin shagwaɓa ya ce, "Mama, duk kun manta da ni ko? Sai da na gaji don kaina na kira wayarku babu wanda ya kira ni ya ji ya na sauka lafiya." Hajiya Asiya ta yi ‘yar dariya tare da faɗin, "Na san kana cikin ƙoshin lafiya my son, duk laifinka ne. Ka je ka sumar da yarinyar mutane ka gudu. Yanzu inda bata dawo nutsuwarta ba me za ka ce uhum? Don Allah ka rage zafin zuciya my son." Ya ce, "Mommy, daga taimako sai a ce na sumar da ita? Ni wallahi da za ku bi ta tawa ku mai da yarinyar nan domin za ta jawo muku masifa." Hajiya ta kalli General da ke kallon TV tana jin tsoron kar ya ji abin da Hakim ɗin yake cewa. Da sauri ta katse shi ta hanyar faɗin, "Kai ka fiye abu my son, babu wani abu insha Allahu." Ya ce, "Shi kenan to, ni dai babu ruwana, ina nan." Dariya mom tai tana tambayar sa aikinsa, ya ce, "Alhamdulillah mommy, komai ya kammala. Muna aiki har sun ba mu gurin zama." Mommy ta ce, "To Allah ya taimaka ya yi jagora." Ya ce, "Daddy fa?" Ga shi nan zaune. Ya ce, "Yauwa, ba shi wayar mu gaisa." General ta miƙa wa wayar ya karɓa, a natse suka gaisa da shi. Ya tambaye shi aiki kamar yadda momin shi ta tambaye shi. Nan ya yi masa fatan alkhairi sannan suka yi sallama. Ƙauyen Ɗan Kunkuru. Tun da Ladidi ta bar ƙauyen Ɗan Kunkuru hankulan jama'ar garin ya kwanta, kowa ya sake yana rayuwarsu. Nan suka ƙara tabbatar da cewa Ladidi annoba ce a garin. Wasu kuwa faɗi suke ai Mai Koko ta tura Ladidi birni domin ta yi iskanci ne. Wasu kuwa saboda jahilci cewa suka yi ai Mai Koko da Ɗalha sun siyar da Ladidi saboda su huta da masifa. Kowa da abin da yake cewa. Ɗalha ya samu aiki a cikin birni sai ya daina sana'ar sai da ɗata da goba. Yana zuwa cikin gari ya yi sati ɗaya, biyu, uku ya dawo gida. Mai Koko kuwa har yanzu tana nan tana sana'ar kokonta. Ta yi kewar Ladidi ta gaji, wani lokaci in ta tuna da ita har hawaye take yi tana tunanin ko a wane hali take ciki oho. Ga shi Ɗalha ba ya zama amma ta yi alƙawarin wannan dawowar in ya yi dole za ta tursasa shi ya kai ta inda Ladidi take ta ganta. Yau watan Ladidi 5 a Abuja. Za ku so ku ga yadda ta sanya ta yi wata ƙiba mai ban sha'awa. Farar fatar da ta murje duk wannan ramar babu ita. Sumar kanta ta fito sosai domin har ta fi ta da. Sai dai ko da wasa ba ta bari a taɓa mata kanta da sunan kitso. Duk ranar da aka yi tsautsayin taɓa ta Duk ranar da aka yi tsautsayin taɓa kan kuwa aljanunta sai sun bige ta, yini suke yi abu ɗaya. Dole sai an kira malamin da ke tsaye a kanta ya zo ya yi mata addu'o'i. Sannan suke gusawa ta kwana tana bacci sai dan kanta ta tashi. Shi ya sa suke taka tsantsan da abin da zai ɓata mata rai, in dai ta ce ba ta son abu to Daddy zai yi ta faɗa kar a yi mata shi. Lokacin Janaral ya sanya Yusuf da ke gari ya nemo mata makaranta mai tsada aka yi komai da komai. Janaral da kanshi yake kai ta ya ɗauko ta duk da cewa akwai direbobinsa kusan uku. Shi dai buƙatarsa Aminatu ta samu nutsuwa. Cikin ikon Allah da taimakon Liman Ladidi ta samu ta nutsu, ta daina shirme da shiririta. Yanzu kallo ma bai dame ta ba, kullum in ta dawo daga makaranta suna tare da Salima tana nuna mata abin da bata gane ba. Yusuf da ke shirin kai kuɗin aure ya ji duk duniya babu yarinyar da yake so kamar Ladidi. Yana mamakin sihirtaccen kyawunta don a ƙauye take ne shi ya sa komai ya ɓuya. Sai ya zamana ba shi da gidan zuwa sai gidan su Hakim. Yana fakewa da cewa ya zo gaishe da Janaral ne. Nan kuwa Ladidi yake ƙarewa kallo. Lokaci ɗaya suka yi wata irin shaƙuwa da Ladidi, ita ma in bata gan shi ba ta dinga cigiyarsa kenan. Yusuf ba kullum suke waya da Hakim ba. Domin wani lokacin shi Hakim ɗin ba shi da time. Kullum suna aiki ya fi samun sakewa. Duk weekend sai su sha hirarsu a waya ya yi ta tsokanarsa cewar ina bagidajiyar budurwarsa. Shi kam Yusuf dariya yake yana faɗin na wuce babinta yanzu. Na canja wata zuƙeƙiya zan turo maka hotonta ma ka gani. Hakim yanzu duk irin son da kake yi wa Naja'atu ka daina son ta, lallai ka cika mayaudari. Yusuf dariya ya ce na samu wata wacce ta fi ta komai da komai. A kan me ba zan rabu da ita ba? Tsiya Hakim yake masa ya ce ka turo min in ga hoton yarinyar da ta rusa gwamnatin Hafsa a zuciyarka. Yusuf ya ce zan turo maka amma ba yanzu ba. Haka suka yi sallama cike da barkwanci da ƙaunar juna. A taƙaice dai sai da Hakim ya yi shekara guda sannan ya ɗauki hutu ya fara shirye-shiryen zuwa gida. Lokacin ya ƙara wani kyau. Ya fara soyayya da wata abokiyar aikinsa 'yar Ghana, Sarah kenan. Tunda ta ga Hakim ta ƙwallafa wa ranta, shi tun yana share ta har dai ya ji ta kwanta masa. Da ya fuskanci tana da nutsuwa da kamun kai. Sam ba ta iya shirme irin na 'yan matan zamani ba. Ya ji zai iya aurenta ko don kyawawan halayenta. Ganin ya ɗauki hutu ya sa Sarah ita ma ta ɗauki hutu, a rana ɗaya suka tafi filin jirgi suka yi sallama da juna. Kowa ya nufi ƙasarsu cike da kewar juna. Labarin zuwan Hakim gidan ya yi mugun ɗaga wa Ladidi domin ta ma mance da shi baya gidan sosai yanzu ta tsani abin da zai sake haɗa ta da shi. Ko da can ma rashin hankali ne amma yanzu ji take ba ta da babban maƙiyi kamar shi. Duk ta ƙi sakewa a gidan sai nukufarci take yi, cikinsu babu wanda ya fahimci abin da take wa fushi. Hajiya Asiya dai hankalinta ya tashi tana jin tsoron kar aljanu su buge ta domin duk ranar da ta tashi da fushi da nuƙufarci yini take tana tayar da aljanu. Sai an ɗauko malaminta sannan suke gusawa. Sai ta samu mijinta ta yi masa maganar. Janaral ya ce, na fi ki damuwa da zuwan Abdul saboda na san abin da zuwansa zai haifar. Tunda kina gani tunda aka fara zancen zai zo take fushi, ki duba ki gani ta fi wata 5 iskarta ba ta tashi ba. Na san idan ba a yi wasa ba zuwansa zai haifar da matsala. Hajiya Asiya cikinta ya ɗori ruwa domin tana masifar jin tsoron iskokin Ladidi, kala-kala suke hawa suke sauka. Kuma kowanne idan ya zo da budurinsa yake zuwa domin akwai ranar da ta fara tun ƙarfe 10 na safe ba su sake ta ba sai 10 na dare. Akwai wani wanda ya hau ya ce a cikin daren nan a je a samo masa ƙadangare mai kala huɗu har da faɗar irin kaloli kamar haka: blue, shanshanbala, yellow, orange. Take Hajiya Asiya ta fahimci kowane ƙadangare yake nufi. Guduwa ta yi ɗakinta ta bar Janaral yana artabu da su. Cikin daren ya kira malamin da ke mata tofi ya zo sannan fa suka gusa. Ta yi ta barci kamar matacciya ta tashi a jeme duk ta yi rama abin tausayi. Janaral yana bala'in tausaya wa rayuwar yarinyar marainiya gaba da baya tarin almutsutsai sun yi kaka gida a jikinta. Fatan shi ma Allah ya sa su bar ta ta yi aure. Kwantar mata da hankali ya yi ya ce duk wani abu da kika san za ta gani hankalinta ya tashi sai ki guje shi. Kuma shi ma Hakim ɗin ki ja masa kunne sosai, ni kaina sai na gargaɗe shi kan yarinyar babu ruwan shi da ita. Hajiya Asiya ta miƙe jikinta duk babu kuzari, Salima kuwa ta fi kowa ruɗewa a gidan.
Shi Hakim da ake abun domin shi sam ya manta da wata Ladidi, soyayyar Sara ta mantar da shi wata 'ya mace. Don haka da kuzarinsa ya sauka a ƙasar tashi ta gado. Fuskarsa cike da fara'a ya rungume ɗan uwansa Salim da ya zo ɗaukar shi. Ɓata fuska ya ce, "Bros, me ya hana Daddy zuwa ɗauka na ne kamar yadda ya saba?" Salim ya ce, "Wallahi kwana 2 ya yi zazzaɓi, shi ne fa jikin nasa bai yi ƙwari ba har yanzu." Suna ƙoƙarin shiga mota Hakim ɗin ya ce, "Shi ne ni saboda an raina ni aka ƙi faɗa min." Salim na driving ya ce, "I'm sorry bros, laifina ne." Kafaɗarsa ya buga ya ce, "Zan hukunta ka kuwa." Salim ya sa dariya yana ba shi haƙuri ya ce, "Bros, ka ƙara girma da kyau. Kamata ya yi ka kawo mana big aunty." Hakim ya yi murmushi haɗe da faɗin, "Kar ka damu, tana nan zuwa insha Allah." Salim ya ce, "Alhamdulillah, dama Daddy yana ta so ya ga babies." Cikin barkwanci Hakim ɗin ya ce, "Kai ka fara kawo masa babies ɗin mana." Ai kai ne babbana. Dariya suka sa a tare cike da nishaɗi, to a haka suka isa gida cikin farin ciki da ƙaunar junansu irin na 'yan uwantaka. Hajiya Asiya ta tari Hakim cikin kulawa da ƙauna irin ta uwa da ɗanta. A falo suka zauna ta cika gaban shi da kayan ciye-ciye birjik ya ce, "Mommy, wannan delicious ɗin duk ni kaɗai? Lallai kin yi kewata da yawa." Cikin jin daɗi ta ce, "Dole my son na yi kewarka sosai, shekara guda ai dole in tarbe ka da muhimmanci." Dariya ya ce, "Mommy, na zo miki da labari mai daɗi fa." Ta ce, "Masha Allah, gama cin abincin ka bani na sha." Murmushi ya fara cin abincinsa cikin nutsuwa. Salim ya ce, "Mommy, ni kin manta da ni kenan." Ta ce, "Ka bari tukunna ya kammala sai ka ci sauran." Cikin shagwaɓa ya ce, "Mommy, ni ba zan ci saura ba sai ka ce wani almajiri." Dariya suka yi masa dukkaninsu. Hakim ya kammala cin abincin ya ɗauki tissue ya goge bakinsa ya kalli mominsa ya ce, "Wai ina Daddy ne?" Ta ce, "Yanzun zai shigo. Ya je ɗauko Aminatu a makaranta." Cike da mamaki ya ce, "Mommy, wace Aminatu da har Daddy zai je ɗauko?" Ganin yadda ya ɓata fuska ya sa Mommy gyara fuskarta ta ce, "Dan ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, don Allah kar ka shiga harkarta." Jin ta ambaci sunan yarinyar da ya tsana duk duniya ya ce, "Mommy, har yanzu ba ku maida yarinyar gida ba?" Ta ce, "Wane gida kuma? Kar ma ka sake daddynku ya ji wannan maganar daga bakinka, zai ɓata maka rai. Ni ma kaina abin sai ya shafe ni." Babu walwala a tare da shi ya ce, "Mommy, kan yarinyar nan wallahi zan iya komawa inda na fito. Ni fa kallonta ma ba na son yi wallahi." Salim ya ce, "Ai kuwa za ku yi faɗa da Yusuf domin budurwarsa ce. Wallahi ka iya bakinka." Hakim ya kawo hannu ya kwaɓe bakin Salim ɗin ya goce da sauri yana dariya. Tsaki ya ja cikin ɓacin rai ya ce, "Yusuf bai da hankali wallahi. Ko meye abun so jikin ƙanjamammiya irin wannan?" Ya ja tsaki, Salim ya ce, Sanin da ka yi mata a da kenan, amma yanzu in ka ganta za ka sha mamaki. Miƙewa yana faɗin, "Mommy, ni zan je in kwanta in huta zuwa anjima." Ta ce, "To my son, sai ka fito." Ƙoƙarin fita yake yi General ya shigo falo, Ladidi na bayansa tana sanye da kayan makaranta. Baya ya matsa yana faɗin, "Daddy, barka da shigowa." Hannu General ɗin ya miƙa masa suka yi musabaha kana ya ce, "Daddy, na same ku lafiya?" General ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah, ya aiki? Ka samu lafiya, ka je ka samu guri ka yi uwar ƙiba, mu kuma nan ka bar mu da zance." Dariya ya sa sosai. Dariya ya sa yana sosa kansa ya ce, "Daddy, bayan in na kira wayarka ba ka ɗauka?" General ɗin ya ce, "Kai ka san dalilina ai, kuma ka kiyaye babu ruwanka da yarinyar mutane." Ya faɗi maganar babu alamun wasa a tare da shi. Ya ce, "Daddy, ka kwantar da hankalinka, ni da wuri zan koma ma." Ciki General ɗin ya shiga yana faɗin, "Wannan kuma matsalar ka ce, ni dai na faɗa maka." Ladidi ta ƙura masa ido ƙur tana mamakin irin uwar ƙibar da ya yi, ya ƙara haske abin shi. Haɗa ido suka yi shi da ita, ya ji ta maza ya yi ya matse yana danne zuciyarsa ya ce, "Kauce ki bani hanya." Harara ta watsa masa kana ta matsa daga baki. Fita ya yi niyyar yi ya sanya ƙafar shi da ke cikin takalmi sau ciki ya take mata ƙafa cike da mugunta. Ai ko tsigar jikinta ta fara miƙewa. Ta fara jin wani irin jiri, ƙara ta kwala ta zube a gurin tana fusge-fusge. Ihun ƙararta ne ya dawo da shi falon, sai ya tadda ita a kwance ƙasan tile. Su General sun rufu a kanta suna yi mata tofi. Ita kuma sai fusge-fusge take, wata irin kumfa na fitowa daga bakinta. Dariya abin ya bashi amma ya dake ya ƙaraso gurin yana leƙenta. Ai kuwa ta zaburo, da sauri ta yo kansa cikin jarumta ya tsaya a gurin. Hajiya Asiya cikin tsoro take faɗin, "Ka fita da sauri maza, ka fita, kai ne ba sa son su gani." Cike da mamaki ya ce, "Mommy, su waye?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin.